7 ga watan Mart shekara ta 2026 miladin Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillahi, mun zauna a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka, wacce take kan titin Bisorot a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a jiya mun tsaya ne a kan aya ta 52. Mun fara bayanin ta kuma lokaci ya riske mu. A za mu buƙaci Alaramma ya maimaita mana karatunta insha Allah. Akramakallahu, tafaddal mashkuran wa ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya Rasulallah, kada ka kori waɗanda suke zaune tare da kai a suke bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da safe da yamma, kuma suna neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala da wannan bauta da suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ka kore su. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ma alaika min hisabihim min shay'in, a babu hisabin su a kanka ya Rasulallah. Ma'ana bincikar aikin su, bincikar duk abin da suka aikata a duniya baya wuyanka, yana ga Allah ne. Wa ma min hisabika alaihim min shay'in. Allah ya ce su ma ba su da hisabin su, hisabinka a hannunsu. Kai hisabin su ba kai za ka yi ba, su ma ba su za su yi hisabinka ba ya Rasulallah. Allah ya ce fatadrudahum, to me zai sa ka kore su? Allah ya ce in ka kore su fatakuna minan zalimin, za ka kasance a daga cikin azzalimai. Kamar ayar da Alaramma ya karanta mana jiya: wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka haƙurtar da ranka, ka zauna tare da waɗanda suka kasance a suna bauta wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da safe, suna bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da yamma. Sai Allah ya ce: wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ka bi wadda muka riga muka shagaltar da zuciyarsa daga Alqur'ani. Shi baya taɓa ganin darajar Alqur'ani, kuma baya ganin kimar Alqur'ani, kuma duk abin da Alqur'ani ya faɗa baya ganin mutuncin maganar, saboda da yana kallo ba zai zo gurinka ba ya Rasulallah ya ce suwana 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 talakawa ne. Wadda jiya abin da muka ba da bayani akai, muka fara magana akai, shine a wayannan mutane su ne su Bilal, su Abdullahi dan Mas'ud, su Ammar bin Yasir, su Suhaibun Rumi da makamantansu, wajen mutum bakwai ne, hadda su Khabbabu bin al-Aratti, wanda shi mun dan yi briefly, mun dan faɗi a taƙaice na wani abu na tarihinsa. To wannan mutane su ne wanda ake so a kora. Shi Khabbabu bin al-Aratti, mun ji yanda wa'innan mutane suka dinga zuba wuta a ƙasa, suna kwantar da shi, suna ƙona masa bayansa, saboda dai ya rabu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma Salmanul Farisi, a Salmanul Farisi shi ma ya sha wahala a hannun wa'annan mutane na Makka. To Suhaibun Rumi kuma shi ma asalinsa, shi Suhaibun Rumi asalinsa Balarabe. Da Suhaibun Rumi yake Balarabe, ma'ana asalinsa ba ɗan garin Makka bai.
Bauta ce ta kawo shi garin Makka. Shi yasa za ku ji su Aqra'u bin Habisin suna cewa, dan me zai sa manzon Allah ya zaunar da su tare da bayi, alhalin garin Makkan su ake kallo? To kenan su suna nuna ba za su iya zama da mutanen da ba sa canza riga kullum ba, ba sa so su zauna da mutanen da an san talakawa ne, ba sa so su zauna da mutanen da zai zama idan an gansu da su kamar daraja su ta ragu. Wannan kuma har a yau akwai masu kuɗin da za ka ga suna da irin wannan ra'ayi. In dai aka ce guri, misali yanzu da muke gabatar da karatu a nan, ai kun ga karatu ake yi, shi ma kuma karatu dama yana ɗaukan misalin majalisin Annabi Muhammadu. To yanzu akwai wanda kawai abin da zai sa shi ba zai zo gurin karatun nan ba, ƙila saboda idan ya zo ya zauna wani yaro zai zo kusa da shi, ko in ya zo ya zanna ƙila wani talaka zai zo kusa da shi ya zanna, wani abu irin wannan. To shi gara ya zauna a gidansa ya saurara, ko kuma gara misali kawai ya zauna daga gida ya saurara ta social media, ko kuma dai gara ya zauna daga gefe in ya fito daga gidansa ba ya saurara, kada dai a ce wani wanda bai kai shi ba ya zo sun zauna kusa da kusa. To wannan shine bala'in da su wa'incan suka fada. Allah dai ya taimaki shi Aqra'u bin Habisi ya zo ya musulunta a gaban manzon Allah. Wanda shi Aqra'u bin Habisin shine wadda ran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inna Allah farada alaikumul hajja fa hajju," shine ya ce, "Ya Rasulallah, a fi kulle amin?" Annabi ya ce, "Allah ya farlanta muku yin aikin hajji." Sai shi Aqra'u bin Habisin ya ce, "Ya Rasulallah, shin a kowace shekara ne za mu aikin hajjin nan, ko kuma ba za, ko kuma an yi sau ɗaya an yi na farilla?" To wannan Aqra'u bin Habisin Allah ya taimake shi, shi ya sauke girman kai da jiji da kai da kuɗi, ya zo ya karɓi musulunci. To wannan sahabbai, shi Suhaibun Rumi, Suhaibu, asalin Suhaibu ɗan ƙasar Iraki, ƙasar da Saddam Hussein yake jagoranta kafin ya rasu ba, shi asalinsa ɗan ƙasar Iraki. Da ya zama ɗan ƙasar Iraki, a Iraƙin ma ɗan wani babban mutum ne wanda yake da jagoranci a hannunsa mai mulki. Sai kuma cikin ikon Allah aka zo aka yaƙi da garinsu da wasu ƙabilu. Lokacin da aka zo aka yaƙi irin yaƙe-yaƙen da Larabawa suke, sai aka karya garin su Suhaibun Rumi. Da aka karya garin su Suhaibun Rumi, sai ya zama an kamo su Suhaibu a matsayin bayi. Da aka kamo su a matsayin bayi, sai aka zo aka sai da Suhaibu a ƙasar Rum, Italy kenan. Kusan bauta tana kai mutum inda baka tsammani. Yanzu 'yan Najeriya wanda 'yan garuruwanmu ne ma na Hausa wanda suka shiga ƙasar Amurka, a nan suke zaune, yau kake ji ana Black American, irin baƙaƙen Amurkan nan. To da yawansu sun je Amurka ta hanyar bauta ne. To Suhaibun Rumi cikin ikon Allah sai ya zama ya zo ya zauna a garin Italy, wato Rum, ya zauna shekaru masu yawa yana bauta, har ma a nan sai da ya koyi yaren mutanen ƙasar dukka, irin yarukan da suke amfani da shi sai da ya koya. To lokacin da ya koya, sai bauta ta sake sa bayan ya yi wannan zaman da ya yi a Italy, sai kuma suka sake ɗaukansa suka sake sai da shi. Da suka sake ɗaukansa suka sai da shi, sai ya zama wannan dalilin wanda suka saye shi kuma sun kawo shi garin Makka. Da kun ga tunda ya zo garin Makka, haɗuwarsa da Annabi Muhammadu taso. Lokacin da ya zo garin Makka, da kuke ji ana ce masa Suhaibun Rumi, Rum ɗin shine alif lam mim gulibatir Rum. To wannan Rum ɗin Italy ne. To ana mar inkiya ma da sunan ƙasar da ya zauna ne, ƙasar Italy ɗin.
Saboda ya iya yarensu, wanda bai sani ba ma zai zaci kawai ɗan Italy ɗin. To lokacin da Suhaibu ya zo ya zauna a Makka, iya zaune, yana zaune, yana zaune, akwai wani mutumi da ake ce masa Abdullahi bin Judu'an. Wannan Abdullahi bin Judu'an shi ya sai Suhaibun Rumi. Da ya sai Suhaibun Rumi, sai ya zama ya 'yanta Suhaibu daga baya. Da ya 'yanta Suhaibu, sai Suhaibu ya kama kasuwanci, iya kasuwanci, yana kasuwanci, har Allah ya bunƙasa kasuwancin Suhaibu, ya zama mai kuɗi. To lokacin da aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara tallata musulunci, to shi Suhaibu abokin Ammaru ɗan Yasir. Ammaru ɗan Yasir shine abokin Suhaibu. Sai suka zo gaban manzon Allah, shi da Suhaibu Rumi da Ammaru bin Yasir, sai suka musulunta. To shi Suhaibu, saboda mai gidansa ya riga ya 'yanta shi, yanzu yana da damar da zai yi da abin da yake so. Sannan ga kasuwanci yana yi, kuɗi yana samuwa a hannunsa a kowane lokaci. Don haka sai ya zama Suhaibu yanzu bashi da damuwa, zai yi musuluncinsa. Suhaibu yana musulunci, yana musulunci, har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga garin Makka ya koma Madina. Shi kuma Suhaibu mai kuɗi ne, yana son zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya yi hijira. Lokacin da Suhaibu ya zo zai fita daga gari, kar mu manta Suhaibu ya zo garin Makka a matsayin bawa ne, amma duk da ya zo a matsayin bawa, yanzu ya zama mai kuɗi, bai da matsalar komai. Da ya zo zai fita daga garin Makka zai bi manzon Allah, sai ya zama mutanen garin Makka sun sassamu labarin cewa Suhaibu fa yanzu so yake zai bi Muhammadu. Sai aka ce to ai in ya san wata bai san wata ba, yanzu za mu yi masa yaƙi na tattalin arziki, tunda ɗan kasuwa ne mai kuɗi, ai ya san darajar kuɗi. Lokacin da ya zo zai fita, sun shirya lokacin da zai fita za su zo su tsaya. Da ya zo zai fita akan abin hawansa, to sai suka ga duk dukiyar da suke ga yana da ita, ba su ga alamar dukiyar a tare da shi. Saboda ai kun san kuɗi in an riko su sai an gane, sai dai in kuɗin ba su amsa kuɗi ba na cefa ne, amma dai kuɗi sun fi ƙarfin na cefa ne, ai in an riko su sai an gane. Don haka da ya zo sai fita, sai suka zo suka taru da 'yan iskan garin Makkan da 'yan ta'addan garin Makkan, aka zo aka haɗu da makamai, aka tsaya akan hanyarsa. Ya zo zai wuce, suka ce ba zai wuce ba. Ya zo zai wuce, suka ce ba zai wuce ba. Ya ce a'a, to me ya faru? Akwai mai bi na bashi ne ko wanda yake da nauyi a kaina? Suka ce babu. Ya ce to me yasa za ku hana ni wucewa? Suka ce ka zo garinmu talaka kuma bawa, yanzu kuma ka yi kuɗi za ka bar garinmu, wallahi baka isa ka fita da kuɗin ba. Su wannan shi ne damunsu. Kun ga idan har masoyin kuɗi ne ya fifita kuɗi akan manzon Allah, ya ce zai zanna. To lokacin da suka faɗa mar haka, sai ya ce musu to yanzu ne me kuke so? Ya ce kun gani ne da kibiyoyi na a hannuna. Ya ce kun san idan faɗa za a yi, yadda na iya harbin kibiya, kafin ku iso ni zan halaka da yawa daga cikinku. Ya ce sannan bayan na halaka su, in ɗau idan kibiyoyi na suka ƙare, na ɗauki takwabi mu ci gaba da fafatawa har ku kashe ni. Suka ce abu ba faɗa muke so a yi ba. Sai ce me kuke so? Suka ce mu ba mun gaya ma ba, kuɗin nan dai. Eh, kuɗin nan shine ba ma so ka fita da shi. Sai ce musu yanzu idan na gaya muku inda kuɗin nawa yake, za ku rabu da ni? Suka ce za mu rabu da kai. Sai ce musu to kuɗin nawa yana nan a guri kaza da guri kaza na binne, ku je ku tona ku samu, ne ku banni in ba Annabi Muhammadu. Suka ba shi dama suka je. Kuma kun ga dai wannan ma yana nuna mana mutanen da da yadda bayin Allah nan Sahabban manzon Allah suke da gaskiya. Yanzu wani ne idan kuɗin a ta yamma yake, sai ya tura su ta gaba imana, su je su ta tona, su toni iska kawai. Ran da kuma ya tashi dawowa, ya zo ya tone kudinsa. Amma shi ya fifita Allah da manzon Allah akan kudinsa. Sai ce musu ba matsala, kawai kuɗin yana ta gu kaza, ku je ku tona. Suka ce shi kenan, a sauka lafiya. Ya kama hanya ya tafi. Yana isa garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga kai ya kalle shi. Manzon Allah ya ce, "Marhaban, rabihal bai'u ya Aba Yahaya." Manzon Allah ya ce, "Maraba da zuwa, Aba Yahaya, kasuwancin da kai yayi kyau da ka saki duniyar ka, ka yarda da ka zo guna. Ka yarda da ka saki duniyar ka, ka dawo gurin manzon Allah, to Allah subhanahu wata'ala yana maka maraba, sanni da zuwa, kasuwancinka yayi riba." To wannan irin su ne fa wai ake cewa manzon Allah ya rabu da su, ya riƙe wa'yanda sai sun tsara wa manzon Allah yanda annabin zai yi, sannan su su zo. To wai na su ne masoya na hakika ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kada ya kore su. In kuma ya kore su, to Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi abin da Allah baya so. Wannan kuma hasha, har Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya bai taba abin da Allah baya so. Na wa kazalika.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا؟ أليس الله بأعلم بالشاكرين؟
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا؟ أليس الله بأعلم بالشاكرين؟ الله سبحانه وتعالى يتي وكذلك، kamar haka dai ya Rasulallah, fatanna ba'dahum bi ba'dhin, muka fitini sashin su da sashi. Su talakawa damuwarsu masu kuɗi da suke gudun su, suke kyamarsu, suke nuna sai dai manzon Allah ya basu sannan su su zo su zanna. Su kuma masu kuɗi fitinar su talakawa, ba sa so in za su zauna a gun manzon Allah su ga talakawa a gun. Allah ya ce kamar haka ne mun sa sashi sun zama jarrabawa ga sashi, saboda wannan baya son wannan, kuma zama dole a zauna a tare. Sai Allah ya ce liyaqulu, saboda zaka ji suna cewa a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, yanzu wa'innan su ne Allah ya yi musu baiwa a tsakaninmu, Annabi Muhammadu ya zaɓe su, Allah ya zaɓe su har yake saukar da ayoyi a kansu cewa kar a rabu da su. So sun zaci abin kuɗi ne, shi kuma lamarin na Allah ƙoƙari ne, ƙoƙari ne. Wallazina jahadu fina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah tsarin sa ƙoƙarinka ne ya kai ka. Wanda yake da kuɗi bai yadda da Annabi Muhammadu ba, to menene ribar kuɗin nasa? Babu. Wanda kuma ba shi da kuɗi ya yadda da Annabi Muhammadu, shine wadda yake kan daidai, kuma shine wadda Allah subhanahu wata'ala yake so. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda suka yi imani suka yi ƙoƙari cikin lamarinmu, Allah ya ce to lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce su ne za mu ɗora su akan hanyar mu su zama suna tare da manzon Allah. Don haka Allah ya ce mana wa'innan za su dinga cewa yanzu wa'innan su ne Allah ya zaɓa a kanmu. Sai Allah ya ce a'a ya Rasulallahi, to gaya musu alaysa Allahu bi a'lama bi shakirin. Allah ba wai shi ya san masu yawaita godiya gare shi ba? In kana godiya ga Allah, Allah shi ya fi sanin mai godiya gare shi. Don haka wanda yake godiya ga Allah ba zai yi daidai da wanda baya godiya ga Allah ba. Na.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, ya Rasulullahi, idan har wanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo gare ka. Su waye wanda suka yi imani da ayoyinmu? Wa'innan mutane bakwai ɗin da muka ambata. Sun ga waccan ayar ta sauka a kansu, wannan ayar ma ta sauka a kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, faƙul salamun alaikum, ya Rasulullahi, kai ake so ka fara ma musu sallama. Mu lura fa, idan mutum ya zo guri, ina shi yake farawa da sallama? To Allah ya ce wa manzon Allah, in ya ga su Khabbabu bin al-Aratti, su Suhaibur Rumi, manzon Allah ne Allah ya ce ya fara yi musu sallama. Don haka Allah ya martaba su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da ya ga wa'innan sahabbai, da ya ga wani daga cikinsu ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai miƙe ya ce, marhaban biman amarani, biman amara rabbi an usallima alaihi. Manzon Allah zai ce, kai maraba da mutanen da Ubangiji na ya ce na dinga musu sallama. To kun ga a nan, ashe Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wa'innan bayi nasa, har ma Allah ya fifita su da cewa idan manzon Allah ya gansu, manzon Allah ya fara da yi musu sallama. Sannan me Allah ya ce? Ya ce musu, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangijinku ya wajabta wa kansa yin rahma. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta cewa zai muku rahama, zai ji kanku matuƙar kun koma gare shi. Sai kuma Allah ya ce kuma a yi albishir ga sauran bayin Allah, annahu man amila minkum su'an bi jahalatin, duk wanda a cikinku ya aikata wani abu da kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, summa taba min ba'dihi, sannan kuma ya dawo ya tuba bayan ya aikata wannan kuskure, wa aslaha, kuma ya gyara aikinsa, to wa fa annahu ghafurur rahim, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa gafara, zai ji kansa. Allah subhanahu wa ta'ala zai masa abin da ya kamata na ya tuba. To wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala iya mana nuni da falalar tuba. Idan aka ce maka mutum ya zama ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ake buƙata shine ya zama ya tuba ga Allah. Duk lokacin da mutum ya san ya aikata wani abu wanda ya san bai dace ba, to Allah subhanahu wa ta'ala yana maraba da tubansa. Don haka Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaitar mana da hadisi wanda Ikrama ya karɓi hadisin daga Abdullahi dan Abbas. Ikramatu ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza faraga Allahu min alqada'i bayna al-khalqi Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya gama bincike tsakanin halitta, ma'ana aka gama yin hisabi da bincike-binciken da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi a tsakanin bayi, ya ce akhraja kitaban min tahatil arshi, Allah zai fito da wata takarda daga ƙarƙashin al'arshi. Menene a jikin takaddan nan? Inna rahmati sabaqat ghadabi. Bayan nan fa an riga an gama hisabi, sai Allah ya fito da wata takarda. In ji Abdullahi dan Abbas, ya ce manzon Allah ya ce in Allah ya fito da wannan takarda, a jikin takardar Allah ya rubuta rahamata ta rigayi fushina. Ma'ana Allah ya fara duba rahama a cikin zatinsa sama da fushi. Don haka kenan rahamar da bayi za su samu ta fi fushin Allah da za su fuskanta. Sai Allah ya ce kuma wa ana arhamur rahimin, kuma ni ne mai jin kan masu jin kai. Ko shine za mu ji manzon Allah yana cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin ‘yan uwanku da kuke rayuwa da su a doron ƙasa, ko kuma wanda ke cikin sama zai ji tausayin. Kenan ana buƙatar ɗan adam ya zama yana tausayawa wadda bai kai shi ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan hadisi ya ce fa yaqbidu qabdatan, Allah zai yi wata damƙa ƙwaya ɗaya. Manzon Allah ya ce au qabdataini, ko kuma damƙa guda biyu. Damƙar fa irin ta Allah, ba irin ta bawa ba. Kuma damƙar a ina Allah zai yi ta? Damƙar Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ta ne a cikin wutar jahannama. Eh, kun ga wato wasu an sa su cikin wuta, ba daɗewa an gama hisabi, kuma Allah yana so zai fito da bayinsa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai yi damƙa ɗaya ko damƙa biyu, fa yukhrija minan nari khalqan lam ya'malu khairan maktubun baina a'yunihim utaqa'ullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai yi damƙa ƙwaya ɗaya ko biyu, sai ya fito da wani kunzumi mai yawa daga cikin wutar jahannama. Wa'innan mutanen da Allah zai fito da su, manzon Allah ya ce su a rayuwarsu a duniya ba su taɓa aikata alheri ba, amma saboda rahamar za a ji kansu yau. Shi yasa ya fito da takardar daga ƙarƙashin al'arshinsa cewa karfa mutane su manta, ya Allah ya ce manzon Allah ya gaya mana rahamarsa ta rigayi fushinsa. A wani hadisin inna rahmati ghalabat gadabi, rahamata ta rinjayi fushina. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda ya ce shine duk lokacin da ya zama ɗan adam ya zama ya musulunta, amma shi bai taɓa aikata alkhairi ba, tun da bai taɓa aikata alkhairi ba, in dai ya musulunta ɗin, to Allah yana cikin wanda Allah zai damƙo su ya fito da su. To shi kenan. To nan dai ana nuna mana Allah zai fitar da wani kunzumi daga wutar jahannama, fitarwa ɗaya da kuma fitarwa biyu. Wa'annan mutane, manzon Allah ya ce ba su taba aikata alkhairi ba, maktubun baina a ayunihim, an rubuta a gaban goshinsu, utaqa'ullahi, ga 'yantattun Allah. Ba an fito da su daga wuta an yanta su ba? To Allah zai sa a shigar da su aljanna bayan an wanke musu jikinsu daga wannan baƙin wuta da suka sha da wahala. To idan sun shiga wuta kuma za su zo su dinga cewa Allah, ya Allah, ka mana rahama ka fito da mu, amma fa 'yan aljanna suna tsokalar mu saboda sun ga wani rubutu a goshinmu. Allah sai ya ce to tsokalar ku suke yi, me suke cewa? Suna cewa wai ai mu a wanda aka fitar daga fursuna ne. Eh, mu tsofin yan fursuna ne. To shikenan, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa mala'iku su share wannan alamar daga goshinsu.
Idan suka share wannan alama daga goshinsu, shikenan. A daidai wannan lokaci sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala sai ya haɗa su, ya shiryar da su, ya shigar da su aljanna. Don haka idan har mutum ya zama ya yi ƙoƙari ya gyara aikinsa, Allah subhanahu wa ta'ala zai shiryar da shi. Wallahu a'lam.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. الله سبحانه وتعالى ya ce mana وكذلك kamar haka ne, nufassilu ayati muke wawware ayoyi, muke fitar da bayanai filla filla, walitastabina sabilul mujrimin. Allah ya ce dan mutane su gane hanyar masu laifi su nisance ta. Ma'ana ga hanya ta masu laifi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayaninta, iya so mutane su nisanci aikata laifi. To idan kuma aka ce maka ga hanya ta masu laifi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayaninta, to ai ita kuma hanya ta mutanen kirki ba ka buƙatar sai an maka bayani, domin da an nuna maka na kirki, an nuna maka na banza, to opposite ɗinsa kuma shine da kirki. Ko an ce ma wane wanda yake fasali kaza, yake fasali kaza, wannan mutumin banza ne. To kaga duk wanda bai yi fasali da irin yanayinsa ba, shi kuma wannan mutumin kirki. Na'am.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله.
Na'am.
قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. الله سبحانه وتعالى ya ce a قل إني نهيت, kace musu ni an hana ni, an a'budu allazina tad'una min dunillah, na dinga bauta wa abubuwan da kuke bauta wa kuma bayan Allah. To wannan za mu ƙara lura da wani abu a nan. Abin lura shine mafi yawa ko dukka za mu ce in ka ga manzan Allah yana magana, sai ka ga maganar ta manzan Allah ce, amma sai ka ga ba Allah ya ce kawai manzan Allah ya ce ba, sai ka ji Allah yana ce masa ya Rasulullahi ka ce kaza, ya Rasulullahi ka ce kaza. To manzon Allah shi ya samu wannan dama ta ƙuldin cewa qul inni nuhitu, ka ce ni an hana ni. Waye ya hana shi? Allah sa, Allah sa. An a'budu allazina tad'una min dunillah, na bauta wa abubuwan da kuke bautawa koma bayan Allah. Dan haka qul la attabi ahwa'akum, Allah ya ce ka ce musu ni fa bazan bi son zuciyarku ba. Qad dalaltu izan, ai na bata a wannan lokacin da na zama na bi son zuciyarku, wa ma ana minal muhtadin, kuma ni ban zama daga cikin shiryayyu ba. Shine za mu ji Allah a farkon suratul Ahzab yana cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tudi'il kafirin wal munafiqin. Ya kai wannan babban manzo mai girman daraja, Allah yana kiranka da cewa ka ji tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, me Allah yake so ka yi bayan ka kiyaye matsayinsa? Wala tudi'il kafirin wal munafiqin. Allah ya ce bai so ka yi biyayya ga kafirai da munafikai, saboda dukkansu kowanne ƙoƙari yake yi ya kawo ra'ayinsa, ko manzan Allah zai yi biyayya ga ra'ayinsa, ko manzan Allah zai yarda da shi. To don haka a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ce musu ni ba zan bi son zuciyarku ba, in kwa na bi son zuciyarku ai na zama daga cikin batattu, ban zama daga cikin shiryayyu ba. Qul inni
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به. ما عندي ما تستعجلون به. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما إني ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. الله سبحانه وتعالى يتي قل إني على بينة من ربي. يا رسول الله kace musu kai fa kana kan wata hujja. In an ce bayyana ana nufin hujja. To kace musu kai kana kan wata hujja ce daga Ubangijinka. Kuma wannan a kowane lokaci ana nuna mana duk abin da kake yi ka zama kana da dalilin aikata shi ko yinsa. Wannan shine Allah yake so mu fahimta ana. Ko me kake yi, samu hujja ko dalili ta aikata shi. In kwa ba ka da hujja ko dalili ta aikata shi, wallahi wani za ka iya shekara 40 kana yin abin, idan baka bincike, baka da hujja ko dalili da ta sa kake yin abin, wani zai iya zuwa a rana ɗaya ya ruɗe ka, ya ƙaryata duk abin da kake yi na shekara 40 ɗin nan, kuma ya ɗora ka akan wata hanyar da ba mai ɓullewa ba. Don haka abin da ake so a kowane lokaci ka zama duk abin da kake kana da hujja ta aikata shi. Sai Allah ya ce wa kazzabtum bihi, ko kuma kun ƙaryata wannan hujja da nake kanta daga Ubangiji na. Ma inni ma tasta'jiluna bihi, ai azaban nan da kuke ta kira, kuke cewa a saukar muku da ita. Allah ya ce ka ce musu ni azabar ba ta hannuna, sannan saukar da ita ba ta gurina. To kaga dai ai manzon Allah yana nuna son al'umman nan ne, saboda Annabi Nuhu ma ya yi addu'a, ya kira Allah, ala Nuhu rabbi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Innaka.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa qala Nuhu rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji, ɗan ƙarami mai yawo a doron ƙasa ma kar ka bar shi.
Na'am.
Ga ya ɓaci ko? E, ɗan ƙarami ma da yake yawo a doron ƙasa kar a bar shi. E, kalmar daga dara ya diru ne, addau kewayawa. To ɗan ƙaramin yaro ma da yake kewayawa a bayan ƙasa, ya Allah kar ka bar shi, saboda dukkan su ‘yan iska ne, daga na saman har na ƙasa, dukkan su in sun taso ba abin da za su. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka. Shi Allah kai Allah an gaba su ma dai ba abin da za su yi ba. Eh, wala yalidu illa fajiran kafara. Yace kai Allah in ka ba su ba fa abin da za su haifan ma yan iska ne kawai. Allah ba su da amfanin zama a duniya, duk a halaka su kawai. To kaga wannan Annabi Nuhu ma ya kira Allah, Allah ya masa. To ina ga Annabi Muhammadu? Ai sai dai in ya so ya bar mu kawai. Kuma alhamdulillah, barin da manzon Allah ya yayi amfani. Yau a duniya in dai masu furta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, duk duniya ba wanda ta kai mu yawa. Duk da ba dai yawan taron tsintsiya ne babu ɗauri, eh, amma dai ba wanda ya kai mu yawa. Kamar dai yawan 'yan Najeriya ne ko yawan 'yan arewa za a ce ko? Eh, yawan musulmi a duniya kamar dai yawan 'yan arewa ne ko? Sai ka ga naka shi zai ba da kai, ko ba haka ba ne? Naka shi zai ba da kai. Wannan fitinar Boko Haram ɗin da kuke gani, an so a yi ta da fasalin wani tsari a yankunan Yarbawa, yankin Legas. Sarakunansu Da dukkan masu faɗa a ji suka kira jami'ansu na gwamnati da wakilan siyasarsu, suka neme su gaba ɗaya, sarakunan suka zanna, suka ce a fasani ba sa son wannan iskancin kuma ba sa so a kashi yankinsu. Suka ce in kuma aka kawo shi yankinsu, wallahi za su fito su yi tonan asiri, duk wanda yake da hannu cikin kawo Boko Haram a ƙasar nan sai sun faɗi shi. Mu kuma ba waye ya kira waye suka zanna ya ce masa ta yaya za a yi maganin matsalar? Babu. Kawai in za a cika musu akawun ɗinsu da kuɗi, to kowa ma a kashi. To wannan sai dai Allah ya taimake mu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله. Kace musu hukuncin gaba ɗaya yana gurin Allah, ba a hannuna yake ba. Ya usul haqqa, Allah kuma shi yake ba da labarin gaskiya. Wa huwa khairul fasilin, kuma Allah shine mafi alkhairin mai rarrabe hukunci. Na'am, qul law.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. الله سبحانه وتعالى يتي: قل، كفدا musu ya Rasulallah، لو أن عندي ما تستعجلون به، da azaban nan da kuke ta cewa a kawo muku a hannuna take, laqudiya al'amru, ai da tuni kuna cikin bala'in kawai. Amma mu lura da wani abu, Allah bai ce mana annabi ya ce lau anna indi ma tasta'jiluna bihi ba, sai Allah ya ce qul law anna indi. Kenan wannan ɗin ma Allah ne ya ce manzon Allah ya gaya musu cewa har yanzu dai kar su manta abin fa ba a hannunsa yake. Da a hannuna yake, to da an yi an gama. Wannan ma Allah subhanahu wa ta'ala iya gaya mana cewa har wannan ɗin ma Allah ne ya ce manzon Allah ya faɗa. Da Allah bai ce manzon Allah ya faɗa ba fa, Annabi Muhammadu shiru zai e su gama haukarsu iya kallon su. Ya san dai yana da target. Menene target ɗin manzon Allah? ‘Ya'yansu, jikaninsu, ‘ya'yan jikanin, ‘ya'yan su ma jikanin, ‘ya'yan su ma jikanin, dole ya san sai ya kama wasu. Wannan shine tsari. Yanzu ba kuna gani ba, Yahudawa suna iya su yi tsarin abin da zai faru nan da shekara 400 ko 500. Ba Yahude kawai ta yi sun fi mu tsari kuma sun fi mu basira, ina ga ta wajen bincike, ko sun fi mu muhimmanta lokaci ne. Ba za mu ce sun fi mu basira duka ba, amma dai sun fi mu muhimmanta lokaci. Dalili shine a kullum ta duniya maganar da ake yi, dubba Yahudan duniya wanda suke yankin can, Turawan can, a kullum sabon abu da bai san shi ba iya karanta feji 400. A kullum sai ya karanta feji 400 na ilimi. Mu yanzu a cikinmu waye ka san wanda kullum sai ya karanta fefa 10? Kawai fefa 10 wannan waye ka sani? Kuma yana karanta yau, gobe zai yi ba. Shi sa za ku ga me yake faruwa yau a ƙasar Saudiya. Wanda duk ba su san ƙasar Saudiya me yake faruwa ba, za su dinga ganin laifin ta yaya ne ne a yau Saudiya ta zama haka, da ita ake fakewa a kai wa masu sallah hari. Za ka ta mamaki, amma babu mamaki. Menene babu mamakin? Su wa'innan da suke mulkin Saudiyyar ai ba su ne 'ya'yan sahabban manzon Allah ba, su bane.
Su ma asali wannan ɗin da kuke gani, wanda har suka sa aka goge sunan Makka ɗin, aka daina kiranta da Makka, ta dawo sunan Saudiya. Su Saudi su kuma asali da bindigogin Faransa, Faransa ce ta taimake su suka kashe musulman cikin Makkan lokacin, suka karɓi ƙasar. Da suka karɓi ƙasar, sai ya zama Turawa suna alaƙa da su mai ƙarfi, har auratayya ta shiga tsakaninsu, saboda sun musu aikin da suke so. Saboda su Turawa sun san in yaƙi jiki da jiki ne, Musulunci ya fi ƙarfinsu, amma in munafurci ne fa, sun fi Musulmi munafurci. Sai suka shiga ta haka. Da suka shiga ta haka, duniyar Musulunci lokacin da aka je ake yaƙin, an gagara gane yaya za a yi. Menene an gagara gane yayin da za a yi? Lokacin da suka je suka shiga, sai da suka bar kamar ana zuwa aikin hajji, kowace ƙasa jama'ar masu aikin hajji sun zo sun shiga Makka. Bayan mahajjata sun yi aikin hajjinsu sun gama, suna fita suna barin garinsu, su kuma wa'innan kowa a guzurinsa da irin kayansa da yake shigowa da shi, ya shigo da bindiga a ɓoye, ba wanda ya sani. Da suka shiga da bindiga, bayan dukkan mahajjata na ƙasashe sun fiffita, sai suka tsara tsarin juyin mulki. Shi yasa za ku ga a yau za ku gagara gane wani abu da ake yi. Abin da nake cewa za ku gagara ganewa shine, yau duk wanda zai shiga garin Makka, za ku ga sai an caje kayansa tsaf. To me yasa? Wanda ya zo ibada ana zatonsa da wani zuwa da makami ne, ko ana zatonsa da zai zo da matsala? Sun san yadda suka yi a wancan lokacin, a cikin kayansu suka shiga da makami, suka je suka kashe sharifai wadda garin yake hannunsu, suka dawo suka karɓi ƙasar. Kuma ku lura, bayan caje kaya, abu na biyu da zai ƙara baka mamaki akan Saudiya, me yasa mahajjata idan sun je da an ga an gaggama aikin hajji, wanda ya kamata su tafi gida su tafi ba, za a dinga bi ana kama mutane da ƙarfa ana da su garinsu? Me yasa? A'a, ƙasar Musulunci, ƙasar Annabi Muhammadu, sai an kori mutum? Shi manzon Allah zamanin sa duk sahabban da aka gani baki cewa yake yin ka musulunta ko kai aikin hajjinka, tashi ka fita. Suna tsoron irin abin da Faransa ta ba su hikimarsa suka je suka yi, su ma kar a yi musu. Shi yasa kuke ga yau duk taɓa masu sallah da za a yi, ba su magana kuma ba sa ganin laifin abin, domin su ma haka suka yi suka karɓi gari. Wannan shine abin tsoron da suke gudu. Don haka yi an caja kayanku, sannan an ga kun ɗan daɗe, kan ma wani setup aka yo da ku, sai a ce to kowa ya koma garinsu, a kore ku. To wannan shi kuma in kun lura, me yasa yanzu duk wani malami na ƙasar Saudiya da suke cewa za su yi gidan rawa, za a ba wa mata 'yanci su dinga tuka mota, me yasa idan malami ya matsa da magana sai a kasa sai a kama shi a kai shi gidan fursuna? Malami ya yawaita condemning ɗin ra'ayin Amurka akan ƙasar Musulunci ta Saudiya, sai a kama shi a kai shi gidan fursuna. To me yasa yanzu maganar da ake wannan da 'yan ɗariƙa da 'yan izala, kowa ya san wannan in dai mai bincike ne. Maganar da ake, suna da malamai a ƙasar na ƙasar Saudiya, 'yan ƙasa sama da malamai 150 a kurkuku. Kai, a Najeriya akwai inda aka kama malamai 50 ma aka kai kurkuku aka ajiye saboda suna faɗar ra'ayi abin da bai daidai da ra'ayin gwamnati ba. To ku lura, za ku ga duk abin da yake ra'ayin Amurka ne ko ƙasashen Turawa, shi ake ta ƙoƙarin sai an aiwatar a cikin ƙasar Musulunci.
Me yasa wannan target ɗin da na ce muku suna da shi, suna iya tsara abu su gina abin da sai nan da shekara 100 wallahi matsalarsa za ta taso muku, ko kuma ba za ku gane ba. Shi yasa yanzu malamai suke ta ƙalubalantar planning da ake yi. Duk mutumin da yake da abinci a gidansa, zai iya riƙe 'ya'yansa, zai iya sa su makaranta, bai kamata kwata-kwata ya ce wai zai takaita aihuwarsa ba. Don me yasa? Yi ƙoƙari ka haifi masu amfani. Su ne suke ta cuso mana wannan ra'ayi, wai don me yasa